Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Amanna, wallafar Asminat Ziyan. Murmushi yayi mai sauti gami da dubanta sama da ƙasa, duba irin na ƙurilla. Ya ja matashin gemunsa tare da ƙara magana cikin wata murya mai tafai da kasala. "Dago idanu ki kalli Bukar, kin ji mai kyau?" Jikinta na rawa irin kyarma ɗin nan, ta sa hannu ta ƙara rufe idanuwanta. Ta rasa wace irin addu'a za ta yi, tsabar fargaba. Ganin haka ya sake murmusawa, ya dawo gabanta, ya yi mata rumfa kamar zai danne ta, amma bai kai jikinta ba. Cikin raɗa ya ce, "Zubaina, ba kya son taimako ne kike rufe fuskarki? Ko ban miki kyau ba ne?" Cikin firgici da kuka mai tsanani ta ce, "Eh, ba na so." Sai da ya yi irin muryarta sannan ya saita ya ce, "Zubaina, amma ni ina jin sanki so mai bala'in yawa. Don haka yaya za a yi kenan mai kyawuna?" Bata iya ko motsi ba, sai ya sa hannu ya shafi sumar kanta. Kafin ya ɗauke hannun, ta kurma wani uban ihu game da kamo fuskarsa, ta karta masa faratan da ke hannunta. Ai saboda azaba bai san lokacin da ya yi baya ba, yayin da babu shiri ta tashi zaune, idanuwansa suka gauraya. Wani irin mummunan faduwar gaba ta ji yayi mata dirar mikiya. Ta dafa hannuwanta da ƙasa tana karanto dukkan abin da ya zo mata a baki. Akalla sun kai minti 2 a haka sannan ya janye hannuwansa daga dafewar da ya yi wa hancinsa. Jijiyoyin jikinsa na tattashi, ya ƙara kallon tafin hannunsa ya ce, "Jini a hancin Bukar?" Hannu biyu ta haɗa guri ɗaya tana kallonsa, amma magana ta gagari bakinta, yayin da ya tsire ta da idanuwansa da suka yi jajar kamar garwashi yana kallon gudun ruwanta. Ko shakka babu yau zai nuna mata ita mai rauni ce, akwai bambanci tsakanin aya da tsakuwa, domin ya san duk tsiyar ɓarawo dole zai bar wuta a murhun. Tamkar wani zaki haka ya miƙe yayo cikin Zubaina. Kafin ya riƙo ta, ta ɓalle ta yi gefe da duka ƙarfinta ta dafe kanta. Ta ce, "Ƙasa, ni baiwar Allah ce kamar ki, ki taimake ni, ki ɓoye ni, ki rufa min asiri, sai Ubangiji na ya rufa miki, babu kowa a nan sai ke. Ba kashe ni nake gudu yayi ba, gudun da nake yayi min kaskanci da tozarcin da bafana yayi min." Cak ya tsaya yana kallanta domin ya san aikin banza ne take yi waiwaye a cikin duhu. Bayan gajeren shiru ya ratsa su, cikin wata takama mai tafe da iya shege ya cafko gaba ɗaya sumar kanta da hannunsa, ya ja sosai kamar ma sumar za ta rabu da kanta. Ya ce, "Lalle baki san wane ne Bukar ba, da izgilanci da tausayi ba za su ɗebe ki ki lakuci hanci na ba, amma yau da kanki za ki yi amanna, ko gobe akwai maza." Cikin wata kaskantacciyar murya ta ce, "Don Allah ka yi min aikin gafara Bukar, ba zan ƙara ba." Shekeke ya ƙara kallonta sannan ya tsugunna har numfashinsa na gauraya ya saki sumarta ta yi baya. Bata gama mai da haki ba ya sake jawo sumar ta dawo ta zauna. Ya ce, "Bukar buzu ɗan buzu da buzuwa, jikan yar mai ganye, ba a kwanda ni ba an tashi da ni." Sai kuma ya yi shiru, zufa na tsatsafo masa. Ya sa haƙori da kansa ya ciji leɓensa. Ai nan da nan wasu hawayen bala'i suka ƙwace mata. Cikin wahalalliyar murya ta ce, "Allah ya bawa Bukar haƙuri akan laifin da." Hannunsa ya ɗora a bakinta gami da sauke ƙwayoyin idanuwansa akan ta ya ce, "Baki san ni ba Zubaina, amma zuciyata na daka min tsawa na faɗa miki ko ni wane ne. Bana yafiya ga dukkan wanda ya taɓa ni. Haka zalika ina jin daɗin in ga hawayen mace lokacin da nake mata fyaɗe. Dalilin da yasa kika ga na kai yanzu da ke, na san ƙazantar da kike ciki ne, kuma wannan doka ta ce bana kasancewa ƙazamin gurbi har sai ya zamanto tsaftatacce. Don haka ina nan tafa gare ki, tunda raina ya biya, wallahi tallahi sai na ɗana." Hancinta da gangan jikinta ne suke kuka a wannan karan, yayin da idanuwanta suka zama 'yan kallo. Bayan ya sake ta, ta sake yin baya, ya sa kafa ya take kirjinta. Sannan ya ce mata, "Jinin da kika fitar mai tsada ne, farashin sa ki lashe jinin da ke fita daga gare ki, idan kuma ba haka ba za ki kwanta ne na dinga caccaka sanda a jikinki har sai na ga jikinki ba shi da amfani ga kowa, tun da ke yar haram ce, ƙoƙarin illata mai jin yunwa kike yi." A firgice ta dago tana kare masa kallo tana girgiza kai mai tafa da zafafan hawaye. Murmushi yayi sosai har sai da kumatunsa suka leko. Ya ce, "Yanzu kam na karanto tsoro a idanuwanki, kuma kafin na ƙirga biyar ki tabbatar kin zaɓi ɗaya." Langwaɓe kai ta yi tana tunani, sai ji ta yi ya ce, "Ɗaya, biyu, uku, huɗu, bi." Bai ƙarasa ba ta ce, "Na zaɓi cin kashi." Dariya ya yi sosai, sannan ya ɗaga hannuwansa biyu sama ya ce, "Buzu ne, ba a kwanda ni ba an tashi da ni. Maza zo mu je." Tana jan ƙafa ta miƙe, ya ja ya tsaya inda ya ga wani kashi wanda kallon su ma jan aiki ne.
Ya ce, "Ki fara da wannan, shine yin safiya kuma yana da 'yan ruwa-ruwa." Wani razanannen kallo ta yi masa, ya ɗaga gira ya ce, "Ki fara da wannan na ce." Jikinta na wani ɗari-ɗari ta duka, wani hamamin ɗoyi ne ya daki 'ya'yan hanjinta. Hawaye na mata ta farfasa, ta buɗe baki, amma ta kasa ɗora harshenta. Cikin wata murya ya ce, "Kafin na rufe idona in buɗe, ki tabbatar kashin nan ya gauraya da hanjin cikinki." Jikinta na jijjiga kamar za ta tashi aljanu ta ce, "Bukar, na tuba, Bukar, ka gafarce ni, don Allah Bukar, ka yi min afuwa, na yi maka rantsuwa ba zan ƙara ɓata maka rai ba, zan kasance mai ƙasƙantar da kaina da godiya da muradinka a kaina." Sai da ya danna idonsa cikin nata ya ja kafarsa sosai kamar mai shirin saka ƙwallo a raga, sannan ya bata ƙaw. Sai da ganinta ya ɗauke na kimanin daƙiƙu, sannan ta buɗe wutsiyar idanta, tana jin wani abu mai sanyi na wanke mata fuska, wanda ko bata laluba ba tabbas jini ne sakamakon wani katon dutse da ta haɗa kai da shi. A zafafa ya ce, "Kin san girman laifinki kuwa Zubaina, da har zaki ce wai na yi miki afuwa? Lallai ina mai gargaɗinki da ki tashi ki yi abin da na saka ki tun kafin zuciyata ta sake kyallo min ke kafaffiya ce." Ko da ya dasa aya, ji take yi kamar ta samu inda ranta yake ta cire ko za ta huta da gararin rayuwa. Yayin da a zahiri cikin wani yanayi mai tafa da maye ta ɗago kanta ta daddafe hannayenta cikin kashi, zuciyarta na bugawa kamar za ta tsage ta fito. Hannunta na rawa ta buɗe shi ta kai ga wani zabgayyen kashi ta ɗeba daidai za ta kai bakinta. Bukar ya washe baki, bai ankara ba sai ji ya yi caɓal ta watsa masa shi a cikin bakinsa. Cikin wani tsinannen yanayi ya kurma ihu gami da ƙware bakinsa. Kafin ya damƙo ta kuma ta ce, "Kafa me na ci ban baki ba?" Wani gurnani ya yi tamkar zaki sabuwar balaga, yana karewa gudun da take kallo, wanda ya yi amanna taku ɗaya ta ya ishe shi ta shigo hannunsa. Sai da ta yi gudun minti ɗaya ya horo iskar bakinsa gami da dunkule hannunsa ya naushi dutse. Wata ƙaramar ƙwalla ta zagaye ƙwayoyin idanuwansa, leɓensa na motsawa da kalmar "Bukar, Bukar." Sannan ya ɗauki ɗan yatsansa ya shafe ƙwallar da yake riritawa kar ta zubo, domin ya kasa tunano rabansa da kuka. Ita kuwa Zubaina gudu take yi, amma bata ji kafafunta na mata adalci ba, domin bata samu arzikin juyowa ba. Sai ta ƙara kukanta kawai saboda ta yi amanna ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Sai da ta yi nisa sosai ya kurma wani uban ihu mai tafa da tsananin ɓacin rai da tsanar kansa. Ya yi wata jijjiga ya kamo reshen bishiya tamkar wani mahaukaci, ya yi hajijiya da reshen, sannan ya saita daidai inda Zubaina ke faman tseratar da ranta ya cilla. Wani kuka reshen ke yi, kankace mai sai ga reshen ya samu kafafuwan Zubaina ta faɗi a ƙasa warwas. "Wash" shine abin da ta furta tare da sake miƙewa, amma kafafu suka ce ina, azaba ta yi azaba, tsanani ya yi tsanani, firgita ta kai firgita ga zuciyar Zubaina. Domin yanzu ita da Bukar babu tazarar taku 40. Bai fi taku 4 ya rage ya kai gare ta ba. Da taimakon Allah dabara ta faɗo mata, ta sa hannu ta ɗebi ƙasa ta ce, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah," sai ta jefa a sama. Ƙasar ta tarwatse cikin idon Bukar. Tangal-tangal yayi yana neman yayi baya, sai ta fashe da kuka mai bala'in tsanani. Ganin yana lalubanta da hannu ɗaya yasa ta ja jikinta kamar macijiya tana barin wurin da ƙyar. Haka ta kai bayan wani dutse ta ɓoye kanta tana numfashi ɗaya bayan ɗaya. Tsayin sa'a ɗaya sannan Bukar ya samu buɗe idanuwansa wanda suka yi wani irin ja mai ban tsoro da firgitarwa. Ya murgina a ƙasa sannan ya tashi zaune tamkar wani mahaukaci, ya ciji bakinsa ya buga hannuwansa da ƙasa, kai ka ce ba jikinsa ba ne. Can sai ya ce, "Zubaina, na rantse ne Bukar sai na miki azaba irin wadda ba ta da tarihi a duniya. Sai na saka ki da na sani mara iyaka a duniya, kuma sai na sa jaki ya kasance da ke a filin nan. Idan kuwa ba haka ba, na rantse da Allah da hannuna zan cire zuciyata daga gangar jikina." Zubaina kuwa yadda maganganun ke dukar mata kunne ta zama kurma, dan dai yanzu kam ɗib take, ta daina jin komai, hatta iskar Ubangiji ta daina jin sautinsa. Taku ɗaya zuwa biyu sai ga Bukar tsaye a saman yatsun Zubaina. Amma tsabar ɓacin rai da rufewar idanu bai ma san yana kan yatsunta ba. Ita kuwa lokacin da ya taka yatsun nata ya yi daidai da sumewarta. Ya daɗe yana jujjuya kansa hagu da dama yana kirari, sannan cikin kakkausar murya ya ce, "Zubaina, ki fito kafin na kama ki da kaina. Domin nan hanya ce da ba ta ɓulle wa ɗan gari, ballantana ke tsintacciyar mage marar gata da asali, baiwa kawai wacce ba ta da ‘yanci kamar mu da muke ‘ya'yan masu dangi ta jini uwa da uba." Yana kaiwa nan kamar wadda aka zungura yayi yamma yana mai kiran sunan Zubaina da ƙarfinsa. Ikon Allah dai ya buwayi duniya da duk halittun cikinta, kama daga masu rai har zuwa busassu, domin dai rana ta faɗi rub, duhu ya sako.
Bukar ya yi kace-kace da gumi da ɓacin rai mara misaltuwa a birnin ransa, amma babu Zubaina, babu alamarta. Ina take? Ina ta shiga ne? Wane ne ya ɓoye ta? Menene amfaninsa na zama jinin buzaye? Yaya za a yi baiwa ɗiyar da babu asali ta gagare shi? Waɗannan tambayoyi su ne zuciyarsa ke bujiro masa, amma ya kasa amsar da zai bata. Har duhu ya fara gauraye duniyar da yake kwance, tamkar mahaukaci ya miƙe yana tafiya irin ta 'yan maye, yana jin ya tsani kansa da kansa gaba ɗaya. Zuciyarsa babu abin da take masa sai wani irin zugi da raɗaɗin kunci. Zubaina kuwa ta farfaɗo a hankali, idanuwan da suka soma buɗewa tare da isowar hawaye ɗaya bayan ɗaya. Ta ɗau kimanin mintuna 2 sannan ta ce, "Me yasa na dawo wannan duniyar a matsayina na tsintacciyar mage? Me yasa ban mutu ba? Me yasa har na tafi na sake dawowa?" Babu amsa sai kuka wiwi. A can 'yar tsakuwa kuwa, Ado ne masoyin Zubaina durƙushe a gaban Garba da Nuhu. Dama tun kafin ya dawo daga tafiya aka labarta masa komai, kuka yake yi tamkar mace. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Baffa, me yasa kuka raba ni da Zubaina? Me yasa ba a jira zuwa na ba? Me yasa kuka yanke wa Zubaina hukuncin bauta alhali ita ɗin ba ɗiyar bayi ba ce? Ni da kun jira zuwa na ba zan ƙi yarda da ƙaddarar Zubaina ba, domin ina son ta, san da ƙaddara mai muni ba ta iya goge shi." Baffa Nuhu cike da damuwa mai haɗe da alamar kuka ya ce, "Ado, ka yi haƙuri, ƙaddara zane ce da so da ƙiyayya ba su da muhalli a gurin, amma mun yi hakan ne bisa dalilin Zubaina ta yi ɓarin budurcinta sanadin turke, wanda cikin namiji 1000 da wuya a samu guda ɗaya wanda zai yi amanna da hakan. Kuma ko da ya yi amanna, matar za ta kasance cikin tasko da wulakanci, domin mu maza haka Allah ya yi mu da ƙyanƙyami." Hawaye na masa layi ya ce, "Ko da hakan ne baffa, ba a yi wa rayuwar Zubaina adalci ba. Matsayinta na yarinya mai ƙarancin shekaru da rana tsaka a yanke mata hukuncin barin inda ta saba, ta je duniyar da bata san kowa ba. Ta yaya za ta yi alfahari da so bayan wanda ya cancanci su rungumi kaddararta sun yi gaggawar watsi da al'amarinta?" Da alama ran Baffa Nuhu ya fara ɓaci da kalaman Ado, domin kamar zai cije shi ya ce, "Yanzu mai kake so ka faɗa mana? Kafi mu san Zubaina ko kuwa kafi mu sanin daidai?" Ado hawaye mai zafi ne suka sarnano masa. Ya dubi Baffa ido cikin ido ya ce, "Kuna son ta Baffa, me yasa kuka saida ta ga wanda ba ku san shi ba, ba ku san garinsa ba, ba ku yi tunanin halin da za ta shiga ba?" Hannu Garba ya ɗaga masa da cewa, "Ya isa haka Ado, mun ji bayaninka masu kama da kukan kurciya, don haka cin mutuncin ya isa haka, mun gode sosai." Rushewa ya da kuka yana son furta wani abu, amma Baffa Nuhu ya ce ya ɓace musu da gani, kamar ya rusa ihu haka ya miƙe ya bi hanya. Garba da Nuhu kuwa suka yi shiru suna saƙa mabambantan abubuwa. Ado tafe yake duniya ta masa zafi, yana isa gida durƙushewa ya a gaban innarsa ya saki kuka mai tsanani cikin sanyi irin na mahaifiyar kirki mai jin kukan 'ya'yanta ta ce, "Haba Ado, ba ɗazu muka gama rarrashinka ba, me yayi zafi kuma shi ba wuta ba?" Kansa ya ƙara ɗorawa bisa kafaɗarsa sannan ya ce, "In na so gaskiya ne, so na da wani irin zafi, ɗazu komai a mafarki nake jinsa, na kasa amanna, amma yanzu na gazgata, na rasa Zubaina. Takaicin ma tana can wata duniya a matsayin baiwa, ina ma na san duniyar da Zubaina ke rayuwa, na je na fanshi bautar da take yi." Kamar za ta yi kuka ta ɗan bubbugi kafaɗarsa a cikin sigarar rashi ta ce, "Ko yanzu zancen gizo baya wuce ƙoƙi Ado, ma'ana ka yi haƙuri, ka yi amanna, komai rubutacce ne daga Allah, domin shi ne masani akan mai da ya ta koma baiwa. Sannan ka sani idan Allah ya tsara za ka yi rayuwa da Zubaina, ko kokwanto kada ka saka wa ranka, sai ta dawo. Idan kuwa babu rabon sake haɗuwa, duk duniya idan ta taru ta ce tana ƙaunar ka da Zubaina ba za ka same ta ba. Don haka da wannan kukan da surutan da kake yi, a matsayina na uwa ina umartar ka don Allah ka yi haƙuri." Sai da ya ja kuka ya ce, "Insha Allahu innata, zan kasance mai haƙuri kamar yadda kika umarce ni, amma don Allah ki tausaya min, ki tsaya akan yi min addu'a in samu Zubaina." Sai da ta yi murmushi ta ce, "Tur da uwar da bata addu'a ga 'ya'yanta, addu'a ta na tare da kai Adamu, idan addu'ar mahaifiya na tasiri akan ɗanta, lallai sai ka auri Zubaina." Murmushi ne ya subuce wa Ado sannan a hankali ya ce, "Allah ya ja min ranki innata, ina jin nutsuwa da sanyi a duk lokacin da nake tare da ke." Sai ta shafa kansa ta ce, "Allah ya shiryi uwar da ke tawaye harshen ta gurin yi wa 'ya'yanta addu'a. Amma irin yau ce marar uwa ke kuka Ado, ina maka fatan nasara a rayuwarka ta duniya har da ta gobe kiyama." Haka suka ci gaba da musayar kalamai masu sanyi. Zubaina kuwa har yanzu tana nan a kwance cikin garari da hukubar rayuwa. Fuskarta ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye, ta rasa tudun dafawa. Tana cikin haka sai jin haushin karnuka ta yi da ƙarfi.
Wanda ko ba a yi mata bayani ba ta gane kukansu na Malam Buzu ne. Kafin ta yi wani abu har karnukar nan sun yi mata ƙawanya, sai haushi suke yi. Zubaina kuwa gumi ke tsatsafo mata ta ko'ina, tsigar jikinta na wani irin tashi kamar an kwara mata ruwa lokacin hunturu. Kankace kobo kuka mai tafa da murmushi ya sabace mata domin zuciyarta ta yi amanna ajalinta ne ya zo. Tabbas ta kusan mutuwa ta huta da wannan duniyar da ta kware mata baya. Ta huta da mugayen ji da mugayen gani da ke bibiyar ta dare da rana. Tana wannan tunani ta hangi Malam Buzu da ahalinsa gaba ɗaya, wasu da gariyo, wasu da wuƙaƙe. Ta ɗan ja baya kaɗan, karnukan suka ja baya alamun sun tsorata da yanayinta. Nan da nan ta miƙe tsaye, jikinta na wani irin yami, ta sake ja da baya gami da artawa da gudu. Kankace kwabo miyagun makamai sai tashi suke yi sama, wasu su sari duwar wasu, wasu kuma su soki bishiyoyi, wasu kuma su samu jikinta. Sosai suke ƙoƙari don ganin bata subuce musu ba, amma sai ji suka yi ta faɗa a katon wani kogi wanda ko ɗan gari idan ya faɗa to ya zama tarihi, ballantana baƙo. Cak suka ja suka tsaya domin faɗawarta ta yi daidai da sumewar Bukar. Su Malam Buzu suka yi gaba suka yi baya domin hankalinsu ya yi mugun tashi. Da ƙyar ɗaya daga cikin 'yan uwan Bukar ya iya ambatan ɗan uwa, sannan ya fara jijjiga shi. Malam Buzu kuwa cije baki yayi ya ce, "Lallai gaskiyar ku Hausawa da kuka ce komi gaggawar asara dole ne ta jira samu, amma ba don haka ba sai na tsugunar da taurin kar yarinyar nan a ƙasa." Ya yi shiru yana ƙara ƙure kogin da kallon takaici. Bayan wasu mintoci Bukar ya yi gumji ya miƙe zaune, idanuwansa na rufe, baya jin duka hayaniyar da 'yan uwansa ke yi, sai tsumbul yake ji na amsawa a kunnensa kamar wanda ake tsikara. Ya zabura suka dafe shi. Cikin kuka mai cike da na sani ya turma kafafunsa a ƙasa ya ce, "Ku sake ni in kashe kaina, ku sake ni." Ganin da gaske yake yi suka ƙara dafe shi, ya haɗe kai da gwiwa yana kuka a bayyane yana kiran sunan Zubaina da harshen Buzanci. Yan uwansa maji suke yi kamar su yi kukan domin kallo ɗaya ya isa ka fahimci ran kowa zugi yake yi. A haka suka kasance har sana sailin dare suna ba wa Bukar baki, amma ya ce babu inda zai je sai an bari ya kashe kansa. Da suka yi rarrashi suka gaji, yan uba suka tafi gida, ya rage daga shi sai kannansa waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.